إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah Ubangiji ya sake dawo da mu a wannan halka ta 17. Alhamdulillah, ina ɗalibai na tsangayan Afirka TV 3, ina sauran jama'a da ɗaliban ilimi. Za mu ci gaba da bayani a bayanin ayoyin Alkur'ani da suka zo a cikin suratu wato Annazi'at. A mu tashi a wannan halaka tamu insha Allah a aya ta 27. A ayan Allah maɗaukakin sarki yana ce, a antum ashaddu khalqan amis sama banaha rafa'a samkaha wa sawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. Allah maɗaukakin sarki yana nuna wa cewa su kafirai su yi tunani, wai da su da sammai waɗanne ne ya fi wahalan halitta in ma da akwai abin wahalarwa? Ta da mutane bayan mutuwa shi ne abu mai wahala a wajen Allahn da da ya samar da su babu su ya samar da su. Yanzu dawo musu da ransu bayan sun mutu shine zai gagari Allah? Su ne ya fi tsanani ko kuma halittan sammai da ƙasai, halittan sama? Wal ma'ana anna man yaqdiru ala khalqi samai yaqdiru ala i'adatikum ba'da al-maut. Ma'anan shi lalle wanda yake da ikon halittan sama yana da iko ya dawo da ku bayan kun mutu, ya tada ku bayan mutuwa. Allah maɗaukakin sarki ya ce banaha ai rafa'aha, ya gina sama, ya ɗaukaka ta kaman gini ga ta nan, ya ɗaukaka gininta gashi nan kamar rufi. Asamku shine arraf'u fil fada'i, ɗaga abu a can cikin wato cikin sama. Sawa'un ittasala al-marfu'u bil ardi am lam yattasil, sawa'un wannan abin da aka ɗaga a cikin sararin samaniyan nan yana taɓa ƙasa ko baya taɓa ƙasa, shine ake kira asamku. Wa ta'diyatul fi'li rafa ila sama'i ila samki, wannan mubalaghatan ne, an ɗaga sama ɗagawa. Wa aghtasha lailaha, Allah maɗaukakin sarki ya sanya dare mai duhu, daren sama ɗin mai duhu ne, da zarar rana ta faɗi sai ka ga duhu ya kankama. Wa akhraja duhaha, ya fidda waluha, ya fidda safiya daga shi wannan duhun. Wa abbara anin nahari bidduha, a nan Allah ya amfani da walaha a matsayin yini, domin shi ne lokacin da ya fi daraja a yini. Wal arda ba'da dhalika dahaha, bayan Allah maɗaukakin sarki ya gama ɗaukaka halittan sama, sai ya zo kuma ya shimfiɗa ƙasa, wanda yake nuna ce dama ƙasan kaman a mulmule a dunkule take a gefe ɗaya, yanzu Allah ya zo ya warware ta, shimfiɗa ta yadda ake naɗe taburma a zo a shimfiɗa ta. Akhraja minha ma'aha wa mar'aha, Allah maɗaukakin sarki ya fitar da ruwa a cikinta, ƙoramai da idundunan ruwa, sannan ya tsirar da abin kiwo, abin da dabbobi suke kiwonsa a doron ƙasan. Wal jibala arsaha, duwatsu kuma Allah ya zo ya kafa ƙasa da su domin su riƙe ƙasa.
Mata'an lakum, domin ku ji daɗin rayuwanku ku mutane, wali an'amikum, da kuma dabbobinku su ma su ji daɗi. Ku ji daɗin rayuwa ku da dabbobinku, sannan ku ji daɗin rayuwa da dabbobinku. Shi almata'u a nan ana faɗan shi ne ga abin da ake daɗewa ana amfana da shi a nan gaba. Wal muradu fil ayati, manufan wannan a cikin wannan aya, Allah ya haka domin ku daɗe kuna amfana da wato tsirran da Allah ya tsiro da su. Fa'idojin da suke ƙunshi a cikin wannan aya, ayoyi masu albarka, wannan suran tana nuna mana lallai ita sama an halicce ta ne bayan an halicci ƙasa, wato ƙasa ta riga sama halitta. Domin Allah mace ɗaukakin sarki ce, "Qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqal arda fi yawmaini", sai ƙarshe ce, "Thumma stawa ila sama'i wa hiya dukhanun." A wannan Suratun Nazi'at Allah ya ce, "As-sama'a banaha", har izuwa "wal arda ba'da zalika dahaha." Allah maɗaukakin sarki yana nuna cewa lallai ita sama an halicce ta ne ba a bayan an halicci ƙasa. Babu ta'arud. A waɗancan ayoyin sai suka nuna kamar Allah ya fara halittan sama ne ya halicci ƙasa, wannan kuma ya nuna ya fara halittan ƙasan ne kafin ya halicci sama. Babu karo a cikin waɗannan. Wancan ya yi bayani ne akan Allah ya fara halittan ƙasan har ya batta a dunƙule, da ya gama halittan sama ya ɗaukaka ta, sai ya zo kuma ya shimfiɗa ƙasan. Shimfiɗan ƙasan ne ya zo bayan an ɗaukaka sama. Shi yasa waɗansu suke ganin kaman saman aka fara halitta. Wannan babu ta'arud a ciki, babu karo a ciki da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ayoyi na gaba, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa bayan an shimfiɗa ƙasa, an fidda tsirrai don ku ji daɗi ku da dabbobinku, to kar daɗin ya sa ku shantike, ku tuna fa, fa'iza ja'ati tammatul kubra, idan alƙiyama mai girman nan ta zo. Wa hiya alhadithatul waqi'atu allati tatimmu, ay ta'lu wa taghlibu, wato wata irin mai aukuwa da za ta auku, da za ta ƙure hankali da tunanin mai tunani. Idan ta zo, Allah ya kira ta al-kubra, alƙiyama mai girma, rana ce mai girma, ranar tashin alƙiyama, saboda ababen tsoronta masu girma ne, ababuwan tashin hankalinta mai girma ne. Ido zai ga manya-manyan abubuwan da bai taɓa ganin su ba, kunne zai ji ƙaran da bai taɓa ji ba, zuciya za ta kaɗu irin kaɗuwan da ba taɓa kaɗuwa ba, ido zai rena fata ya bulluƙo sama da ya ga abin da bai taɓa gani ba. Wannan ranar ita ce yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a, ranan da za ka ji duk ɗan adam yana tuna dukkan abin da ya aikata a rayuwarsa ta duniya na alkhairi da na sharri. Wa burrizatil jahimu liman yara, a bayyano, a fito, a bulluƙo da wutan jahima ga mutane, kowa ya ga wutan yadda take. Fa amma man tagha, lalle wanda ya keta haddin Allah a wajen ɓarna da zunubai, wa atharal hayata duniya, ya zaɓi rayuwar lahira, Ya wuce gona da iri wajen ɓarna da ta'asa da baɗala da fasikanci, ya fifita rayuwar duniya akan ta lahira, ya gabatar da ita akan al'amuran addininsa da lahiransa. Fa innal jahima hiyal ma'awa, wutan jahima ita ce za ta zamanto makomansa a ranan. Fa inna masirahu ilan nar, makomansa shine wuta, Allah rufa mana asiri. Wa amma man khafa maqama rabbihi, wanda ya ji tsoron tsayawan a gaban Ubangijinsa, wa nahan nafsa anil hawa, ya hana ran shi abin da yake so wanda Allah baya san shi, fa innal jannata hiyal ma'awa, aljanna ita ce makomansa a wannan ranan, saboda tsoron tsayawa a gaban Allah na hisabi, wanda wannan shi ke sa mutum ya tsorata in ya tuna ranar tsayuwa a gaban Ubangiji. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Asalin alhawa shine karkatan zuciya zuwa ga wata sha'awa wanda ko da haramun ne, ta karkatar da mai ita zuwa ga duniya da dukkan wata baɗala, ta ɗauke shi daga lahira. Amfanin da suke ciki waɗannan surori masu albarka da muka karanta yanzu ɗin nan a su ne: na farko, za a bayyana wutan jahima, kowa ya ganta, da mumini da kafiri duk zai ga wutan a gobe kiyama. Amma mumini idan ya ganta zai san gwargwadon ni'iman da Allah ya masa. Kafiri idan ya ganta kuma to zai tsorata ma kafin ya shige ta. Na biyu, Allah Maɗaukakin Sarki ya tara tsakanin tsoro a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar hana zuciya abin da yake so, domin tsoron Allah shi ne wato shamaki mai ƙarfin gaske wanda yake tunkuɗe mutum daga biye son zuciyansa. Wannan shine fa'ida ta biyu a wannan wato ayoyi masu albarka da muka karanta yanzu. Sai ayoyi na gaba. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta munziru man yakhshaha كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. Allah ya ce manzonsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, za su riƙa tambayanka ya Muhammad game da tashin alkiyama, mata waqtuha wa hululuha, yaushe ne ranan zuwanta, wal ma'ana mata zamanu qiyami sa'a, yaushe ne alkiyama za ta tsaya, yaushe ne za ta kafu. Wa inna ma ubbira an wuqu'i yawmil qiyamati bil irsa, ana bayani kamar da kwale-kwale yake zuwa jirgin ruwa ƙato ya zo ya kafe a gaban teku ya tsaya. To sai suka kawo irin wannan tambaya kamar yadda jirgin ruwa ke zuwa ya tsaya a gaba, tashbihan lil amril mughayyab, saboda kamanta abin da ba a sani ba da abin da aka san shi. Idan ya zo inda suke kafewa ya tsaya, amma babu wanda ya san yadda alkiyama take tsaya sai Allah. Allah ya ce fima anta min dhikraha, ya Muhammad, baka da wani sani na wani abu game da zuwan alkiyaman nan, baka da wani ilimi, baka da wani sani. Kamar yanzu ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Jibrilu alaihi salam, lokacin da ya tambayi manzon Allah sarsa ce akhbirni ani sa'a. Annabi sarsale ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, ai wanda ake tambaya bai fi shi mai tambayan sanin yaushe ne alkiyaman za ta zo ba, domin Jibrilu shi ya fi kowa sanin, ya fi mala'iku sani, sannan kuma shi yana can sama wajen Allah. Annabi manzon Allah kuma mutum ne Wanda sai abin da Jibrilu ya masa wahayi daga Allah yake sani. Saboda haka fama baluka biman dunaha, ina kuma ga wanda bai kai ba. Ila rabbika muntahaha, maida sanin ran da za a tashin kiyama yana ga Allah, babu wanda ya san shi sai Allah. Innama anta munziru man yakhshaha, ya Muhammad, kai mai gargaɗi ne ga mai tsoron alkiyama yayi hattara. Innama bu'itha ayyuhan nabiyyu litunzira bisa'a, an aiko ka ne don ka tunatar da mutane ranar tashin kiyama, amma ba ka zo don ka gaya musu ranar da alkiyaman za ta zo ba. Imamul Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisi, suka ce wani mutum ya faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, mata sa'a, ya manzon Allah, yaushe ne za a yi tashin alƙiyama? Annabi sallallahu alaihi ce, ma za a adatta laha, me ka tanada wa wannan ranan? Ya ce, hubbullahi wa rasuli, son Allah da manzansa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ce masa, kana tare da waɗanda kake so kuwa. Ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. A ranan da za su ga ranan tashin alkiyama na a da su su tashi daga kabarburansu, za su ga kawai wallahi kaman yini guda ne suka a kaburburan nan, ko wani yanki ne na yini. Amma da suna gani kafin alkiyaman ha za a daɗe ba zai ma yiwu ba, sai ga su suna ganin kamar yini guda aka yi ko kuma rabin yini. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Akwai fa'idoji a cikin waɗannan ayoyin. Akwai maslaha wajen ɓoye ranar zuwan alkiyama da Allah ya yi, ya ƙi ya bayyana ranar faruwan domin mutane kowa ya jajirce ya yi ta aiki. Ana tsoro ko yau ne ko gobe ne ko an jima ne. Wannan shi ke ƙara ba mutum himma ya aiki. Amma idan aka ce a shekara ta kaza ne lokaci kaza, to mutum zai riƙa shantikewa ya ƙi bauta Allah, sai ana dab da wata 6 da alkiyama sai ya jajirce ya tuba tuba na ƙarshe. Keɓance wa'azi da mai tsoron Allah, domin innama anta munziru man yakhshaha, ya Muhammad, kai kana wa'azi ne ga mai tsoron alkiyama ɗin, wanda baya tsoron shi fa shi baya wa'azantuwa, ko an faɗa masa ma baya amfanuwa da wa'azin. Abu na uku, ayoyin sun nuna cewa, wato sun nuna irin ƙasƙanci na duniya, cewa duk yanda ka daɗe a cikinta shekaru aru-aru, ran da ka tashi a gobe kiyama ka fito daga kabari, wala za ka ga kamar yini ɗaya ka yi a duniyan ko kuma rabin yini. Fahiya qasiratun, za ka gano duniyan takaitacciya ce mai saurin zuwa, wanda mai binta bayi da tunani, bai dace ga mai hankali ba ya shagaltu da ita, ya shagaltu da abin da bai wuce daga fitowar rana zuwa faɗuwanta ba. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Bari mu je ayoyi na gaba. Allah yana cewa, ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Ashiyatan shine lokacin da yake tsakanin azahar zuwa faɗuwar rana, wadduha kuma lokacin da yake tsakanin fitowar rana zuwa rabin yini. Babu shakka duk inda mutum yake, duk daɗewansa a duniya, idan da zai duk daɗewan shi a kabari, da mutum zai yi shekara da shekaru a kabari, ya yi shekara 1,000, ya yi shekara 50,000, ya yi shekara miliyan 1 a cikin kabari, to tabbas duk ran da aka tada shi, wallahi sai ya ce maka ya zauna rabin yini ne ko kuma yini guda. Mu duba Ashabul Kahafi, waɗannan matasan lokacin da aka sun yi shekara 309 suna bacci. Amma yayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya so tashinsu daga baccin, suka tashi sai suka tambayi juna, yaushe ne suke nan ne? Suka ce, labisna yauman au ba'da yaumin, mun zauna a nan yini guda ne Yini guda fa shine 12 hours, ku fahimci wannan. Daga ƙarfe 6 na safe zuwa 6 na yamma shine awa 12. Au ba'da yaumin, ko kuma wani yanki ne na yini. Wallahi kaman daga la'asar ne zuwa faɗuwar rana kawai za su ce. Ha, ba ɗazu muke nan daga safe har la'asar ba? Ai zaman da muka yi nan daga la'asar ne zuwa faɗuwar rana, ko daga azahar ne zuwa faɗuwar rana. Duk daɗe wanda mutum ya yi a kabari, kamar yadda ayoyin Alƙur'ani suka zo, wallahi babu mai nuna maka cewa ya yi ni biyu a cikin kabari ko ya yi ni uku, sai dai ya ce maka yini ɗaya ko rabin yini. Allah Maɗaukakin Sarki a Suratul Baƙara ya buga mana misali da wani mutum da yake tafiya a kan jakinsa da ɗan guzurinsa, wanda malamai suna cewa shine Uzairu. Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha qala kam labith qala labithtu yawman aw ba'da yawmin qala bal labithta mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila himarika walinaj'alaka ayatan linnas wanzur ila al'izami kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wato Uzairu ne yake tafiya akan ɗan jakinsa da guzurinsa, yana tafiya sai ya zo wata alƙarya, ya ga yanda Allah ya halakar da mutanen alƙaryan gaba ɗayansu suka mutu. Sai yana tafiya yana kallo yana kallo, ce kai, ta ya za a yi Allah ya tada waɗannan mutane gaba ɗayansu har a musu hisabi? Sai Allah nan take sai ya kashe shi. Allah nan take sai ya kashe shi, ya zauna a nan shekaru 100. Aka tambaye shi bayan shekara 100 ya cika, kam labitha? Sai ya ce labithu yauman au ba'da yaumin, na zauna a wannan wajen na tsawon yini guda ko kuma wani shashi na yini. Allah ce bal labitha mi'ata amin, ka zauna ne a nan shekaru 100. Fanzur ila ta'amika, je ka duba abin shanka, abincinka da abin shanka, lam yatasanna, bai yi hunhuna ba, bai lalace ba, bai canja ba, bai jirkice ba, bai yi tsami ba. Wanzur ila himarika, ka kalli jakinka da da kake yawo a kai. Wali na ja'alaka ayatan linnas, muna son mu sanya ka ka zamanto aya ga mutane. Wanzur ila al'izami kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma, zo ka kalli waɗannan ƙasusuwan jakin naka yanda za mu tada su, mu harhaɗa su, mu zo mu lulluɓe su da nama, mu tada jakin kana gannu, kana kallo. Falamma ta bayyana, yayin da al'amari ya bayyana a gare shi, qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, nan ya ce lallai ya Allah, na san lallai kai a bisa dukkan komai mai iko ne ka yi shi a lokacin da kake so kamar yadda kake so. Yan uwana musulmi, wannan Allah kenan subhanahu wa ta'ala, wannan mai tada matattu ne bayan sun mutu, shi ne ya fi sauƙi ma inda mu ne a kan samar da abu wanda babu shi. Ko da yake shi Allah dukkan al'amarinsa, duk abin da yake so yakan ce masa kun, kasance, fa ya kunu, ya kasance. Ba abun wahala ba ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon mutane su ji tsoron Allah, su koma ma Allah, su daraja Allah, su ƙaddara Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya mana muwafaka, Allah Ubangiji ya mana albarka, Allah ya ɗaukaka wannan gidan TV na Afirka TV 3, Allah ya ɗaukaka wannan wato kanat na wato Afrikiya, Allah ya ɗaukaka wannan tasha ya mata albarka. Masu aiki dare da rana ga a wannan tashan domin ilmantar da mutane da sadar da alheri gare su da tunkuɗe sharri daga kansu, Allah Ubangiji ya musu albarka, ya ji kan iyayensu, ya kuma yi wa 'ya'yansu albarka. Malamai masu zuwa Ta kowane saƙo a ƙasan nan, kowane lungu, domin su ba da nasu gudunmawan. Allah Ubangiji ya musu albarka. Allah ya sa wannan shine hanyar tsira a gare su, a gare mu gaba ɗaya. Allah ya wa zurriyansu albarka, ya ji kan iyayensu gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya shiryi al'umman musulmi a duk inda suke, mazansu da matansu, matasa da 'yan mata. Allah ya shiryi shugabanninmu, ya musu albarka, ya musu kyakkyawan jagora, gwamnoninmu musulmai a duk inda suke, da shugabanmu, shugaban ƙasa da mataimakansa duka, da dukkan wanda Allah ya bashi nauyin jagoranta wannan al'umma. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya a nahiyarmu na arewa, a garuruwanmu da jihohinmu. Duk wani kutungula da makirci da ake shirya wannan nahiya tamu ta arewa, Allah kada ya ba da ikon aiwatar da ita. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Ina ƙara addu'a dai ga ɗaliban da suke karatu na tsangayan Afirka TV. Allah Ubangiji ya ƙara musu basira, ya ƙara musu jajircewa da imani da tsayuwa, ya ƙara haskaka musu. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.